Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 12. A bedside drawer ya ciro 1,000 ya miƙa mata. Girgiza kai ta ce, "Abba, akwai kuɗi a wajena, zan yi amfani da su." Abba ya ce, "Karɓi wannan ki ƙara Ruman Abba, ban hana ki mai da hannun kyauta baya ba?" Ruma ta sa hannu cikin ladabi ta amshi kuɗin haɗe da yin godiya. Ta yi wa Abban sallama ta fita zuwa harabar gidan. Masallacin da yake cikin gidan ta nufa. A gefensa ajujuwan Islamiyya ne wanda aka gina don mami ta dinga koyar da yara da manyan mata har da matan aure. Da sallama Ruma ta shiga cikin ajin da mahaifiyarta take yi wa matan aure lectures. Ta yi wa mamunta sallama. Ta sanar mata da Ruma Sa'u tana kwance babu lafiya. Sannan ta fita ta bar matan da suke cikin ajin suna ta yaba hali irin na su Ruma Sa'u da mahaifiyarsu. Suna ji a ransu dama a ce su ne suke da irin wannan rayuwar da 'ya'yansu. Kowace a cikinsu sai da ta yi wa kanta sha'awar rayuwar mami da yaranta. Allah ya hore musu ilimin addini da na boko, wanda al'umma suke cin gajiyar karatunsu, sannan kuma suke amfanuwa da karatun nasu. Kai tsaye Rumaisa bata tsaya a ko'ina ba sai a makaranta. Ajin da Ruma Sa'u take koyarwa ta fara isa ta ƙara musu karatu. Duk wani abin da ya dace ta yi musu, har ta yi ta gama ba su gane cewa ba malamar su bace ta zo. Bayan ta gama ta wuce nata ajin. Tana gama koyar da su bata tsaya ba ta dawo gida, saboda hankalinta yana kan 'yar uwarta da ta bari a gida babu lafiya. Da sallama ta tura 'yar ƙaramar ƙofar da ke gefen gate ɗin gidan, ta shiga da sallama. Baba mai gadi da ke gefe ya amsa sallamar tata yana yi mata sannu da zuwa. Risanawa ta yi ta gaida shi, sannan ta wuce zuwa ciki. Sabuwar motar da ta gani a harabar gidan take bi da kallo, dan bata san motar ba. Bata daga cikin motocin abbanta, sannan kuma ba ta yaye Sham bace, ba ta yaye Sadiq ba. Tunani take yi cewa baƙi ne suka zo. Don haka bata bi ta ƙofar da za ta shigar da ita falon gidan ba, sai ta yi gefe ta shiga ta wata 'yar ƙaramar ƙofa. Ta haye matattakala ta yi ɗakin Ruma Sa'u don duba jikinta. Har a lokacin bacci Ruma Sa'u take yi. Hakan ya sa Rumaisa ta fice a hankali, saboda ba ta son ta tashe ta. Ɗakinta ta shiga ta cire hijabinta, ta ɗauki wayarta, ta duba ko akwai miss call ko message, babu ko ɗaya. Ajiye wayar ta ta sako ƙasa don sanarwa da mahaifiyarta dawowarta. Daga kan step ɗin ta ja ta tsaya. Tana jiyo muryoyin da suke falon fara'arta ta ƙara faɗaɗa. Da sauri ta juya za ta koma. Muryar mami ta tsare ta da faɗin, "Yaushe kika shigo, Ruma?" Ƙarasa sakowa ta yi. Ta ƙi yadda idonta ya kai kansa. Ta isa wajen da mami take ta ce, "Eh, na dawo mami. Na ga mota ne a haraba gidan, ina tunanin kina tare da baƙi, shi yasa na bi ta ƙofar baya." Mami ta ce, "Yayanku ne ya iso ɗazu bayan tafiyarki." A hankali Ruma ta ɗaga idonta, ta kai kan kyakkyawan saurayin da yake zaune gefen mami. Kyakkyawa ne sosai, saurayi mai ji da kansa da samartaka. Suna haɗa ido ta turo baki, ƙayataccen murmushi ya saki wanda ya shagaltar da ita. A duk lokacin da ya yi mata wannan murmushin, takan rasa kuzarinta na wani lokaci. Da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta ce, "Ina wuni, Blood?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Miƙewa ta yi ta koma ciki. Tana isa ta ɗauki wayarta. Message ta rubuta kamar haka: "Na ji daɗin ganinka sosai. Ka yi kyau kamar kullum, amma yau ma har ka fi kullum." Cikin seconds amsar ta ta dawo. Murmushi ta ta rungume wayar a ƙirjinta. Tana jin daɗi sosai. Sansa yana ƙara daɗuwa a cikin zuciyarta. Sun daɗe suna chat ta text message, sannan ta ajiye wayar ta fito. Ɗakin Ruma Sa'u ta fara shiga. Wannan karan ta same ta a kwance amma ba bacci take yi ba. Ta ƙarasa ciki ta zauna a gefenta. Ta kai hannu kan goshinta ta taɓa, babu zafi. Zazzaɓin ya sauka. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Jini na, ki tashi ki wanka ki fito ƙasa. Yanzu zan fita na ɗora mana abincin dare. Yaya Habib ya zo, sai ki sauka ku gaisa." Da sauri Ruma Sa'u ta tashi ta zauna kamar ba ita ce ke kwance babu lafiya ba. Cikin fara'a ta ce, "Da gaske?" Jijjiga kai Ruma ta yi. Da sauri Ruma Sa'u ta miƙe ta shiga toilet. Da kallon tausayi Rumaisa ta bi ta. Ta daɗe da fahimta cewa ‘yar uwata tana son Yaya Habib wanda za ta aura. Ita Ruma Sa'u ta ƙi bari Rumaisa ta gane, saboda ba ta son abin da zai shiga tsakaninta da ‘yar uwarta. Ita kuma Rumaisa ta daɗe da fahimtar halin da take ciki. Tashi ta yi jiki a sanyaye ta koma ɗakinta. Sallar magariba ta yi, sannan ta fito ta ɗora tuwon shinkafa, ta yi miyar agushi. Saboda ta san abincin da Yaya Habib ya fi so kenan, saboda shi ma ta yi. A daren ta markaɗa aya ta yi masa kunun aya, ta sa a firij, sai bayan isha'i su duka suka hallara a wajen cin abinci. Kaya iri ɗaya Ruma Sa'u da Rumaisa suka saka, suka ƙara fitowa sak babu wani bambanci. Amma idan Yaya Habib yana kan Rumaisa, don shi kaɗai ke iya bambance kamanninsu, ko da kowane irin shiga suka yi. Shi kaɗai ke faɗin cewa shi baya wani ganin kamanninsu. Yaya Habib yana matuƙar son Rumaisa, Don tun tana yarinya yake son ta, yayin da ita ma take matuƙar son sa. Hatta da iyayensa sun san da zancen soyayyar da yake tsakaninsu. Ita kuma Ruma Sa'u Allah ya ɗora mata son Yaya Habib sosai. Irin kulawar da yake ba Rumaisa kaɗai ya isa ya ja hankalin wata gare shi. Ita kanta Ruma Sa'un bata san lokacin da ta fara son sa ba. Bata san lokacin da soyayyarsa ta yi mata mummunan kamu ba. Boye hakan take yi saboda kar 'yar uwarta ta gane, dan ta san halin Rumaisa sosai fiye da kowa. Za ta iya haƙura da soyayyarta, ta bar mata koda kuwa kan zai cutar da ita. Wani abin da bata sani ba ma shine, Rumaisa ta daɗe da fahimtar tana son sa, kawai ta ƙi ta nuna mata ta gane ne. Yaya Habib ne ya miƙe ya fice zuwa harabar gidan. Rumaisa da ta gane me yake nufi, dan tun ɗazu suke aika wa juna saƙo ta ido. Ta miƙe ita ma bata bari kowa ya lura ba ta fice. Mami kuwa ta ganta, bata tanka ba kawai ta taɓe bakinta. Ruma Sa'u da ta lura Ruma bata falon, jikinta ya bata. Don haka ta miƙe. Mami ta ce, "Ruma Sa'u, ina fata dai ba jikin ba ne." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a mami, bacci kawai nake ji." Mami ta ce, "To ki je ki kwanta, Allah ya sauƙe." Ta amsa da amin ta hau sama. Tana kwance a ɗakinta amma ba bacci take yi ba. Ta lula tunanin zuci, don ta daɗe da sanin zaluntar kanta take yi. Tana son ƙuntata wa zuciyarta da zuciyar 'yar uwarta. Rumaisa ta dubi Yaya Habib cikin shagwaba ta ce, "Blood, shine baka sanar da ni zuwanka ba?" Limshe ido ya buɗe sa a kanta. Cikin ƙaunarta wacce kullum ke daɗuwa cikin zuciyarsa ya ce, "Haka kawai na ji ina buƙatar ganinki, shi yasa na taso na zo. Yanzu haka da safe zan koma, ina da abin da zan yi a can." Ɓata rai Rumaisa ta ce, "To amma Blood, yanzu har yaushe na ganka ka ishe ni, da har za ka yi zancen komawa? A'a, ni gaskiya ban yadda ba." Ta faɗi magana cikin shagwaba. Murmusawa ya ɗan furzar da iska sannan ya ce, "Kwana nawa ne zan zauna da ke? Tun daga safe har rana, har sai kin ce na fita kin gaji da ganina." Rufe ido Ruma ta ce, "Ba zan taɓa gajiya da ganin ka ba Blood, ko da kuwa zan ƙare rayuwata, fuska ka kawai zan ta gani." Ya ja iska ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Ya tsira mata idanuwa kawai, santa yana daɗuwa a duk wani sashin jikinsa. Wani abu ne ya faɗo wa Rumaisa a rai wanda ya sa gabanta ya faɗi dam. Ta tattaro duka nutsuwarta ta ce, "Blood, in tambaye ka mana." Ganin yanayin fuskarta ya sa ya san abin da za ta tambaya yana da muhimmanci sosai. Hakan shi ma ya sa ya tattara nutsuwarsa duka a kanta. Sannan ya ce, "Allah ya sa na sani. Blood na ce ba, yanzu ka ɗauka a ce babu ni. Za ka iya auren jini na, Ruma Sa'u?" Wata harara ya watsa mata ya ce, "Ban gane me kike nufi ba." Yaya, ina nufin a ce babu ni. Za ka iya auren Ruma Sa'u?" Ɓata rai yayi kamar bai taɓa dariya ba. Hakan ya sa jikinta ya ɗaurawa. Dan ba ita kaɗai ba, kowa ma yana jin tsoronsa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Kada ki ƙara maimaita min wannan shirman. Ina za ki je da za ki yi min wannan zancen? Ni sa'an ki ne da za ki min irin wannan zancen?" Gyaɗa kai ta ce, "Ka yi haƙuri Blood, ba zan sake ba." Miƙewa ya ba tare da ya sake sakin fuskarsa ba ya shiga cikin gidan. "Gobe da safe zan wuce, ban ce kuma ki fito da sassafe ba, dan ba za ki same ni ba." Jiki a sanye ta ce, "Blood, please, ka yi haƙuri mana." "To," kawai ya faɗi a taƙaice. "Tashi ki shiga gida," ya faɗi ta miƙe ta tafi tana waiwayensa. Sai da ta shige sannan ya wuce zuwa masaukinsa. A ranar Ruma Sa'u da zazzaɓi sosai ta kwana, saboda tunanin da ya cika mata ranta. Rumaisa ita kuma tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin kawai take yi. Sanda Rumaisa ta shiga gida sai da ta biya ta ɗakin Ruma Sa'u. A lokacin Ruma Sa'un ba bacci take yi ba, amma sai ta yi pretending kamar tana bacci. Ruma ta fahimci hakan, don har hawaye ta gani akan fuskarta. Wannan lamari kuwa ya sanya ta a damuwa sosai, domin babu abin da ta ƙi jini irin ganin Ruma Sa'u a cikin damuwa. Balle wannan damuwar da take ganin kamar ita ce musabbabin sata a ciki. Tana ganin ita ce ta yi mata katanga tsakaninta da abin da take so. Da wannan tunanin Ruma ta kwana a ranta, tana ta neman hanyar da za ta bi don magance al'amarin, yayin da ita kuma Ruma Sa'u ta kwana da zazzaɓi sakamakon kukan da ta yi. Mami ta duba Abba ta ce, "Abban Hisham, dan Allah kafin ka fita ina so mu yi magana da kai." Abba ya ce, "To, ai gani, wani abin ne ya faru?" Mami ta ce, "Eh to, game da maganar Rumaisa ne da yayansa Habib. To jiya ya zo ya same ni akan maganar yana so a yi zancen kafin ya tafi kwas ɗin da zai tafi na wata 6, don yana so ne ya tafi da matarsa. Shi ne na ce zan sanar da kai in ji yadda za a yi, don tafiyar tasa ba za ta wuce nan da wata 3 ba." Abba ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Wannan ai mai sauƙi ne. Sai a yi wa 'yar uwarta magana ita ma ta fito da nata mijin. Kin ga sai a haɗa su nan da wata 1." Mami ta ce, "Ba na jin Ruma Sa'u tana da wani tsayayye. Amma tun da suna su ya zo a haka, ai sai a yi kawai.
Kaga daga baya a tsanake sai Ruma Sa'un ma ta fitar da nata mijin sai a yi. Abba ya ce, to ban ƙi ta taki ba, amma bana jin zan aurar da ɗaya na bar ɗaya. Akwai ɗan gidan Alhaji Sa'idu, ai na yi miki magana a lokacin. Na ce miki ya samu mahaifinsa akan yana son ɗaya daga cikinsu. Sai a yi mata magana, idan ba ta da wani tsayayye kin ga sai a yi masa magana ya zo su daidaita. Mami ta ce, to shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Abba ya amsa da amin. Rumaisa ta rasa wa za ta tunkara da zancen da yake cinta a rai. Ga 'yar uwarta tana ƙara shiga wani hali. Zuciyarta ce ta bata shawara akan ta fara sanarwar Momi. Waya ta ɗauka ta kira Momin ta mata bayanin komai, sannan ta ɗora da faɗin, Momi, don Allah ki sa yayi ya auri Ruma Sa'u, tana cikin wani hali. Nan gaba ban san me zai faru ba. Momi ta ce, da kike wannan zancen Ruma, ke ba kya tunanin kanki? Ruma ta ce, Momi, ni zan iya haƙura duk da san da nake masa. Zan iya sadaukarwa da 'yar uwata ta aure shi. Bana fatan Allah ya bani abin da ba zan iya sadaukar da shi ga 'yan uwana ba. Bana so na samu abin da zai rufe min ido na kasa ba da shi ga 'yan uwana, komai girmansa kuwa. Momi, 'yan uwana sun fiye min komai. Zan iya sadaukar da komai na cikin rayuwar duniyar nan, ni na zauna a cikin kunci in dai zan ga murmushi akan fuskar 'yan uwana. Farin cikin da zan gani akan fuskarsa na lokaci kalilan ya fiye min jin daɗin da zan shiga har ƙarshen rayuwata. Jikin Momi yayi sanyi sosai. Ta ce, shi kenan Ruma, zan yi shawara akan hakan. Amma kafin na samu Habib ke ki fara tunkararsa da kanki. Ina ga zai fi fahimtar ki. Gaban Ruma ya faɗi, amma ta ce, shi kenan Momi, zan gwada insha Allahu. A haka suka gama wayar. Momi tana tunanin wace irin yarinya ce Ruma da za ta iya sadaukar da komai akan farin cikin 'yar uwarta. Dama can ta san haka halinta yake, amma bata yi tunanin abin ya kai haka ba. Momi ta yi shiru game da zancen da suka yi da Ruma, bata tunkari kowa da zancen ba. Hasali ma ta bari ne ta ga ta yadda ita Ruman za ta bullo wa lamarin. Da sallama Ruma ta shiga ɗakin Ruma Sa'u, wanda yanzu zaman ɗakin ya zama mata jiki. A kullum tana zaune a ɗaki tana aikin tunani. Tana jin sallama Ruma ta yi saurin mai da ƙwallon idonta ta share hawayen fuskarta. Ƙarasawa kusa da ita Ruman ta zauna suna fuskantar juna, sannan ta ce, jini na kwana biyu lafiya kuwa? Na lura akwai abin da yake damunki. Kin ki sanar da ni. Idan baki faɗa min damuwar ki ba, kike da shi da zaki faɗawa? Kina da wanda zai share miki kuka ne fiye da ni? Kar ki manta, ko mami bata kai mu kusanci ba. Me yake damun ki ne? Ruma Sa'u na ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, la, babu abin da yake damuna fa. Me kika gani? Murmushin ƙarfin hali Ruma ta yi. Sannan ta ce, jini na sai dai ki faɗa wani wannan zancen ya yadda, amma ba ni ba. Kada ki manta zuciyoyin mu tare suke bugawa. Me yasa zaki ɓoye min damuwarki? Rumaisa ta ci gaba da faɗin, jini na ki daina ɓoye min abin da yake damun zuciyarki, dan ya fito fili. A tsorace Ruma Sa'u ke kallanta. Gyaɗa mata kai Ruma ta ce, eh, na san abin da yake cikin zuciyarki. Na daɗe da sanin kin kamu da son yaya Habib. Sun kuyar da kai Ruma Sa'u ta yi, wata iri ya kunya tana lulluɓe ta. Ta dubi Ruma ta ce, jini na dan Allah ki yi haƙuri. Ban san da wani irin ido zan kalle ki ba. Ban san ya aka yi zuciyata ta faɗa son abin da kike so ba. Dan Allah ki yafe ni. Zan yi duk yadda zan yi na cire shi a cikin raina. Zan fitar da shi daga cikin zuciyata. Ba zan bari zuciyata ta ƙara tuna cewa ta so shi a baya ba. Ruma ta katse ta ta hanyar sa mata hannu a baki sannan ta ce, ki daina bani haƙuri, ba laifinki ba ne. Yaya Habib ya cancanci a so shi ta ko'ina. Ba laifinki ba ne don kin so shi, sannan ban ce ki cire son shi a cikin zuciyarki ba, saboda ni da ke mun san ba za ki iya yin hakan ba. Rumaisa ta miƙe sannan ta tayar da Ruma Sa'u tsaye, ta sa hannu ta share mata hawayen da yake kan fuskarta ta ce, ki daina wannan kukan, Abba yana falo yana jiran mu. Hijab Ruma Sa'u ta ɗauka, sannan suka fita zuwa falon don jin kiran Abban nasu. A falon suka tarar da Abba, Mami, Yaya Hisham da kuma Yaya Sadiq. Abba ya buɗe musu taro da addu'a, sannan ya yi 'yan nasihohinsu ya ɗora da faɗin, kamar yadda kuka sani, Rumaisa da Habib sun daɗe suna son junansu. A lokacin mun yi magana da mahaifinsa, aka ba da sadaki, amma ba a yanke rana ba, don shekara 2 baya kenan. Sai yanzu muka zauna aka sa rana nan da wata ɗaya. Ita kuma Ruma Sa'u na sa mamunsu ta tambaye ta ko tana da tsayayye. Amma ta shaida wa mamun nasu ba ta da wani tsayayye. Na yi wa ɗan amini na wanda ya daɗe da yi min magana akan yana son ɗaya daga cikinsu magana. Yau zai fara zuwa wajenta. Idan sun fahimci juna sai a yi bikin tare da 'yar uwarta. Idan akwai mai wata magana sai ya yi, muna sauraro. Rumaisa wadda zuciyarta ke bugawa sosai ta dubi mahaifinta.
Cikin rawar murya ta ce, "Abba, ina da magana." Da sauri Ruma Sa'u ta ɗago tana girgiza mata kai, don jikinta ya bata abin da 'yar uwarta ta za ta faɗa. Abba ya ce, "Na'am Ruman Abba, muna sauraron ki." Rumaisa ta sunkuyar da kai, gabanta yana faɗuwa ta ce, "Abba, ka gafarce ni idan zan faɗi ba daidai ba, amma ni a gani na hakan shine masalaha. Abba, alfarma nake nema a wajenka. Ina so ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta, don Allah Abba." Shi dai Abba kansa a ɗaure ya ce, "Ina jin ki Ruma, muna sauraron ki." Ruma ta ci gaba da cewa, "Abba, yaya Habib ba da ni ya dace ba, aure na da shi ba zai yiwu ba." A hasala mami ta ce, "Ka ji zancen banza? Mu za ki kawo wa iskanci? Tsawon wani lokaci kuka ɗiba kuna tare? Shekarun sadakinsa nawa akan ki da zaki ce ba za ki aure shi ba?" Abba ne ya ɗaga mata hannu ya ce, "A'a Husaina, ba za mu tsaye da ita haka kawai ba ba tare da mun ji dalilinta ba. Dole tana da dalilinta na faɗar wannan maganar. Ba za ta faɗi magana kai tsaye haka kawai ba, duba da irin alaƙar da take tsakaninsa da Habib ɗin." Mami ta ce, "Amma Abban Hisham, ko ma dai yaya ne, ai ta san ba biye mata zamu yi ba ko? Tunda su suka saita kansu. Babu wanda a baya tursasa mata ya ce sai ta aure shi, shine yanzu za ta kawo mana wannan zancen banza?" Abba ya ce, "Duk dai ban ƙi ta taki ba, amma yanzu bar ta yi magana. Ke Rumaisa, yi mana bayani, muna sauraron ki." Rumaisa ta yi ƙasa da kanta yayin da zuciyarta ta tsananta bugawa. Kalmar da za ta faɗa ta yi mata nauyi, don ta san furta ta yana daidai da rasa abin da zuciyarta take so. Kowa na cikin falon ya yi shiru ya zuba mata ido yana sauraron ta. Rumaisa ta mai da hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata a hankali ta ce, "Abba, yaya Habib ya fi dacewa da ‘yar uwata Ruma Sa'u. Dan Allah Abba, kada ka ce a'a. Ni na yi alkawarin karɓan zaɓin da kuka yi mata hannu bibbiyu, har in dai za ku bata ta auri yaya Habib ɗin." Ta ƙara she maganar muryarta tana karyewa. Murmushi Abba yayi ya ce, "Me yasa zan aure da ita ga Habib bayan ke ce wacce zai aura? Ke ya nuna yana so. Me fa'idar yin hakan, Ruma?" A hankali Ruma ta ɗauke hawayen idanuwanta yadda babu wanda zai gani ta ce, "Abba, saboda yaya Habib yana da halaye masu kyau. Zai riƙe jini na fiye da riƙon da kowa zai mata. Idan ya aure ta hankali na zai fi kwanciya." Abba ya sake yin murmushi irin nasu na manya ya ce, "To banda abin ki Ruma, ke ba kya so a miki riƙon da ya dace ne? Shi kansa zaɓin da na mata zai riƙe ta tsakani da Allah, riƙo mai kyau." Ruma za ta yi magana Abba ya saurin katse ta ya ce, "Ruma, baki da wata cikakkiyar hujja da za ta sa a ɗauke auren nan daga kanki zuwa kan Ruma Sa'u. Don haka aurenki yana nan ke da Habib. Ita kuma Samir zai zo su daidaita kansu." Yaya Hisham ne ya miƙe yana cewa, "Abba, kai ma ka san taurin kai irin na Ruma Sa'u, kuma ka zauna kana biye mata." Yana gama faɗin hakan ya fice, saura suka bi bayansa. Aka rage daga Ruma sai Abba sannan Mami. Mami ta dubi Ruma ta ce, "Ruma, tashi ki je, zan yi magana da mahaifinku." Ruma ta ɗago ta dubi mahaifinta cikin tausasawa ta ce, "Abba, dan Allah ku fahimce ni. Ruma Sa'u ta fi dacewa da yaya Habib." Abba ya ce, "Ruma, tashi ki je, wannan ba hujja ba ce. Da ma kina da hujja mai ƙarfi ne, amma ba wannan ba." Hawaye ya fara gangarowa kan kumatunta ta ce, "Abba, Ruma Sa'u na son yaya Habib. Ta daɗe tana son sa. Tana ɓoyewa ne kawai don kada a gane, amma ni na daɗe da fahimtar hakan. Ta sa wa kanta damuwa, ba ta cin abinci. Bacci ma ba wani yinsa take yi sosai ba. Abba, ba na so wani abin ya same ta." Da mamaki mami ta dubi Ruma ta ce, "Ita Ruma Sa'u rashin hankali ne ya kama ta da za ta so abin da kike so?" Ruma ta ce, "Mami, dan Allah kar ki ɗauka da zafi. Wallahi ba laifinta ba ne." Shi dai Abba ya yi shiru, sai yanzu ya fahimci zancen. Tabbas ɗazu da Ruma take magana Ruma Sa'u ƙasa ta yi da kanta. Hakan ya bashi tabbacin cewa zancen Ruman gaskiya ne. Abba ya ce, "To Rumaisa, kefa, ba kya tunanin kanki? Tunda ke ce wacce yake so, ke ma kina son sa, sai ta yi haƙuri ai." Ruma ta girgiza kai ta ce, "Abba, ka san halin Ruma Sa'u da sakawa kanta damuwa. Ni zan iya daurewa na shanye kowace irin damuwa. Amma ita Ruma Sa'u ko ya kankantar damuwa take, ba ta iya daurewa. Ka duba fa ka ga yadda ta rame, duk ta dawo wani iri." To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.